Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 58 na yau January 17, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Ku danna subscribe na Hausa Novels TV a YouTube channel, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku danna follow na Facebook page na Hausa Novels TV a Facebook. Menene wannan? Malama Rafiya ta ce tana kallon wandon Balarabe. Balarabe ya duƙar da kansa ƙasa yana duddubawa. Zatonsa wani abun da bai dace ba yake tare da shi, don haka har gabansa ya faɗi. It's working among of the background. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan kashi na 58 ɗin. Malama, ina yake? Ya ce yana mai daɗa duddubawa. Me haka ka susa a cikin wandonka ya cika ma gaba haka? A that time ne ya fahimci inda maganarta ta dosa, sai dai bai fahimci bariki ta nuna masa ba. Balarabe matashi ne mai cikar gaba yanda kowane kalan wando ya sa sai ya bayyana. Hakan yana matuƙar rikita 'yan matan garin nasu. Sau da yawa 'yan matan garin nasu na kawo masa hari don su kwashi daɗin da ke tattare da shi, amma Balarabe bai taɓa aminta ba, baya kuma kula kowa sai masoyiyarsa ɗaya, Balaraba. I'm asking you, you keep quiet. Ta ce cikin tsantsar nuna bariki. Kunya ta kama Balarabe, ya rasa yadda zai mata bayani cewar ai burarsa ne kawai da 'ya'yan marainansa suka cika gabansa haka. Ma, ba komai, ya kake gaya min ba komai? Ga kaya guda ina gani. Ya sake daburcewa a yayin da sha'awa ta fara taso masa, da haka burarsa ta ƙara tashi, gaban wandon ya ƙara cika tangal. Buɗe wandon in ga abin da ka susa. Alama wasu papers ɗin ne na exam malpractice. Ku student ɗin nan ba ku jin magana ko? Ta ce tana kallon wajen. Balarabe ya ƙara daburcewa. Please ma, ki yi haƙuri, wallahi ban sa komai ba. There's nothing inside. Ni bari in zo in duba da kaina. Tana yunƙurawa wata student ta shigo, da haka ta dakata da ida nufinta. Masan ta ba da fayil ɗinta ta yi gaba. Still Balarabe na tsaye, jikinsa babu inda baya rawa. Ta sake yunƙurowa, ta ji kamar an riƙe ta, don haka ta ƙyale Balarabe ta yi masa abin da za ta masa ya tafi, yana mai mamaki yadda ta ƙyale shi ba tare da ta ida nufinta ba. To me yasa ta ƙyale shi? Wato me yasa ta ji kamar an riƙe ta? Ku ci gaba da kasancewa tare. To waye Balarabe? Matashi ne haifaffen unguwar Rigasa da ke Kaduna. Idan ka shiga layin Zawarawa ka tsaya daidai babban masallacin nan da ke layin, ka tambayi gidansu, abu ne mai sauƙi domin mahaifiyarsa ta yi suna wajen tuyan ƙosai. Tun da ya gama secondary school, kafin ya ci gaba da karatu yake taimaka ma mahaifiyarsa wajen suya, kasancewar ƙannensa matan suna makaranta. Za su kai su bakwai a ɗakin su, mamansa Lami wacce ake ce ma mai ƙosai ita kaɗai ce a wajen mijinta Malam Bello. Asalin sunan Balarabe Ibrahim. Ba fari ba ne ba baƙi ba ne, wato brown colour ne. Balarabe bai da wani kyau a fuska, amma Allah ya masa cikakkiyar sura ta maza. Har da na mamaki, tamkar yana ƙari. Wato da yawa ana zargin ma yana shan wani abu wanda yake daɗa masa girman buransa. Idan ya sa sakakken wando sai abin nasa ta yi ta rawa kowa na gani, idan kuma ya sa matsatsen wando sai komai na sura abar ya fito. Haka ya sa wa Balarabe farin jinin 'yan mata, kowacce na kawo nata harin, amma da yake Balarabe ba ruwansa da harkar banza, baya bi ta kansu.
Da biyu mata ke tururuwar zuwa siyan ƙosai don kallon ƙirar Balarabe, musamman gabansa da yake da safe tirikwata yake sanyawa ko kuma gajeren wando kawai ya tafi wajen suya, hakan ke daɗa bayyanar da girmanta. Wasu hamshaƙan har ta gefe suke ɗan leƙawa wai ko Allah ya sa su hango kanta. Balarabe ba shi da budurwar da ta wuce Balaraba. Balaraba kyakkyawar budurwa ce, farasol, wacce take da kamun kai kamar saurayin nata. Balarabe ya samu computer engineering a Ahmadu Bello University Zaria. Shi da uwarsa kawai suke fafutukar kuɗin registration, don a mahaifinsa kan bai damu da karatun boko ba. Lokacin da Balarabe ya fito daga ofis ɗin Malama Rafi'a, sai ya taho yana mai daɗa tunanin abin da ya faru tsakaninsa da ita, har yanzu bai fahimci haƙiƙanin abin da take nufi ba da shi. Tunaninsa ya katse a sanda ya jiyo ana kiransa. "Hey, hey guy!" Ya juyo, wasu samari ne a bakin bishiya, su uku ne gaba ɗaya. Gaba ɗayansu dogaye ne kyawawa da suka sura, biyunsu farare ne, ɗaya kuma baƙi ne, amma baƙin ya fi su kyau da kwarjini. Mamaki ya kama shi akan me za su kira shi, da haka ya tsaya yana doubting shi ne ko kuma ba shi ba ne. "Zo mana," baƙin saurayin ya daɗa kiransa, a sannan ne ya daɗa tabbatar da cewa eh, lallai shi ne suke kira. Balarabe ya taho gare su tare da sallama, suka amsa masa, a sannan ya lura da shigarsu sosai, gaba ɗayansu ƙananun kaya ne jikinsu, shirt da wando crazy. Shigarsu bata nuna wani rashin mutunci ba, ta kuma bayyanar da su ɗin lallai 'yan gayu ne. Ya miƙa musu hannu suka gaisa cikin fara'a. Baƙin saurayin ne, wato wanda ya fi su kyau da kwarjini, shi ne ya fara magana cewa, "Sunana Malik, wannan sunansa Hafiz, wannan kuma Lail. Mu abokan juna ne, sai dai kowannenmu class nasa daban. Ni ina 200 level a mechanical engineering, Hafiz yana 100 level a statistics, Lail yana 100 level a botany." Balarabe ya yi murmushi ya ce, "Ni sunana Ibrahim, amma normally sunana Balarabe. Ina 100 level a nan biological science." Lail ya ce, "Good, da fatan za ka shigo group namu mu zama mu huɗu. You seem so friendly." Balarabe ya ce cikin farin ciki, "Idan har za ku karɓe ni, to zan kasance cikin farin ciki, domin kuwa ku ne friends na farko da suka yi accepting ɗina a school ɗin nan." Dukkaninsu suka kamu da farin ciki. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin kashi na 59 a yau ɗin nan dai domin jin ci gaban wannan labari.